Ba ka san abin da aka ce ba.
Ya Kabiru, don Allah mu ja hankalin 'yan kasuwan nan.
To na baba.
Ba za a dinga cin mutuncin shugaban kasa haka kawai dan ba arewa yake ba, ko dan wani mutum ne a dinga kallon sa ana zagi. Ka gane labarin Baba da ɗan taba ai ko, Kabiru?
A sai dai in ka bani shi.
To shi Baba da ɗan taba, kamar yadda ka faɗa, talakan Najeriya ai haka yake.
To.
Shi Baba da ɗan taba ai yaro ne ya je gidansa da yake son 'yar gidan baba.
Na'am.
Sai yan uwa suka gaya masa, aiko baba ba zai baka ba.
To.
Irin yan uwa makotan baban kenan.
Wataƙila an zazzo ne ma, wataƙila ina jin mai irin cin naira ne.
An zazzo ne ma ya ce sai mai kuɗi, kaga kaman ga kai baka da kuɗi, kai ma an ka zai ba zai baka ba.
Wato halin ta masu gidan biredi ne da masu gurasa.
Eh, sai ya ce to ku ƙyale inda shi.
To.
Da ya tayi zuwa ƙofar gidan sai ya dada sigari wuta.
To.
Baba ya zo ya tadda yaro ga talauci ga sigari. Ya ce kai ya aka? Ya ce agun wancan na zo. Ya ce ka zo gun wancan kuma hada shan taba?
To.
Ya ce ai shan taba ba halina ba ne.
Iko sai rabbi.
In na sha giya ne dai na ji ba daɗi shan sha taba. Sai ya ce au har giya kake sha? Ya ce i ita ma giya ina sha ne amma sai na je gidan rawa.
To.
Au har gidan rawa kake zuwa? Ya ce eh. Ai ina zuwa gidan rawa ne bayan na fito daga kurkuku.
Subhanallah, masifa kan azaba.
Ah, to har kurkuku ka je? Ya ce i. Me ya kai ka kurkuku? Ya ce kisan kai na yi.
To.
To wa ka kashe? Ya ce wani suriki na ne na nemi yarsa ya hana ni, ni ko na kashe shi. A'a. To yanzu kai au kai in ka nemi ya ai duk wannan nace ina son yarsa bai bani ba, wallahi baba kashe kayana zan yi. Sai ce to ka zo a daura aure.
Kawai.
To ai ya fi da maganin sa, ko ba haka bane?
To kana nufin irin wannan matakin ya kamata a ɗauko waɗancan waɗanda suke ƙara farashi ya sauko su ƙi su sauko kenan?
Su ma maganin ya kamata a ɗau mataki a kansa, tunda ai shi mutum mai mugun hali da mugun hali zaka gidansa. Su ma yanzu ya kamata mu huyi ya tsara musu tsari.
Za ku ji cewa dilolin kasuwar Singa a birnin Kano masu sai da kayayyakin abinci sun ce sun ga hayan da talakawa na yin mamunga saboda yadda 'yan kasuwa na ƙasa ke ci gaba da dilmiya al'umma cikin tsada. Alhali farashi kuma daina tashi tun asibashin wata rana, musamman masu gurasa da biredi da kuma masu shaguna na cikin lunguna suna ci gaba da taɗe taliya, abinda Garba Kore Dawakin Kudu a wannan rana ya zo da kashedi cewa to a daina zagin shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, domin yanzu duk wani bala'i aikin dodon gona ne firgita yaro, abin da ya ce duk zaluncin da ake dan a tara kuɗi ta kowace irin hanya. To a sani cewa aka za a tashi da noman tashi da kota irin tsarin furar danko a shekarar damu amma babu farau-farau. Har ma da batun yadda shugaban hukumar alhazai na ƙasa Pakistan ke fuskantar matsi tare da mai girma Sanata Barau. Ko da yake dai kan wannan al'amari a iya cewa an gama, domin dai Garba Kore ya ce mai girma Sanata Barau shine gwamnan Kanawa idan Allah ya kai mu.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Alhaji Adamu Hamdullahi Albasu, PRO Kwankwasiya Singa Market. Abin da yake tafe da ni, na zo ne in sanarwa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya akan halin da al'amuran kasuwanci yake a ciki, musamman ma wannan season ɗin da muke ciki na wannan shekara, musamman wannan watan biyu da muke ciki. Alhamdulillahi, a baya Allah ya jarabe mu da ƙaddara ta matsalar tashin kayayyaki sakamakon hali da wasu kamfanoni suka shiga, ƙarancin kaya ya samu canjin farashi a kasuwa. To amma alhamdulillahi wannan karan, wannan yanayi da muke ciki, duk da tinkarowar watan azumi mai daraja, kayayyakin abinci a kasuwa ƙwarai da gaske munan sun ga kayan abinci ya sauka sosai, musamman ma abin da ya shafi dangin abin da ya shafi siga, taliya, fulawa, shinkafa da sauransu. To amma babbar matsalar da muke fuskanta guda ɗaya, mu fa 'yan kasuwar sun gaba mu ne muke ɗaukar kayan nan mu shiga shi cikin al'umma don sayan shi zuwa gidaje da al'umma ba. Akwai wasu mutane waɗanda su ne suke zuwa su saya don shiga cikin gari su sarrafa ko su saida mutane ɗaiɗaiku. To mun fahimci mutanen nan sun ƙi su gaya wa al'ummar gari halin da kasuwa take ciki na samun sauƙin kaya. Amma a baya watan 7, watan 8 ne kamar Augusta, Septumba wanda ya wuce na shekarar da ta wuce.
Wannan bawan Allah PRO dan albarka ne, masoyin al'umma ne, masoyin addinin musulunci ne.
Gaskiya ne.
Kaga mu ai muna ɗauko bidiyo daga gurare, ga shinkafa nan, ga masara nan, ga dawa nan a dama a Damaturu ko? Ga shinkafa nan ta sako, ga dawa, ga masara nan 30,000 buhu yanzu. A gurare da yawa kuma a Najeriya.
Gaskiya kam.
To ina so in gaya maka Kabiru. Idan ba mu gode ni'imar Allah ba, wallahi za mu gode azabarta. Idan har PRO na kasuwa zai taso idan ga jan hankalin ƙananan 'yan kasuwa masu gurasa da biredi
da masu shaguna.
Masu shaguna, ina ku ji tsoron Allah, kaya a gurinmu ya sauko. Abin da yake magana gashi nan zaka sa.
Ya ce dala ta sauko.
Ta koma ƙasa da 60,000.
Taliya ƙasa da 15,000.
Taliya a bar 21,500 har ta koma ƙasa da 15,000. To ku ji tsoron Allah. Kaga wannan abin ita nake cewa idan mun ce shugaban ƙasa ya azabtar da mu, yanzu gashi kayan ya karye a kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa kuma su sun dage ba su yadda farashin ya karye ba, za su rage farashi ba. Duk zagin da talaka yake wa Tinubu akan cewa Tinubu ya kawo tsada, Tinubu ya kawo yunwa, Tinubu ya kawo tsanani, in dai bai da haki, muna roƙonka Ubangiji ka ɗauki wannan tsabar zagin na talaka ka ɗora 'yan kasuwan Najeriya a zalumai. A gaban mu ake zagin shugaban ƙasa, a gaban mu ake zagin sanatoci, a gaban mu ake zagin gwamnoni, a gaban mu ake zagin 'yan majalisu cewa sun kawo yunwa da talauci da tsada ko? To me dalilin da ku kuma 'yan kasuwa ƙanana da manya, kyalama manyan, ai su manyan yanzu sun yarda komai ya karye ko?
Gaskiya.
Biyar wannan ai yana magana ne da yawan 'yan kasuwar sun ga ko ba da yawan 'yan kasuwa yake magana ba?
Ya ga Gwale-gwalen azabar da ake sha yayi yawa.
To ya fito yake jan hankalin al'umma na ƙasa, masu shaguna, masu gurasa, masu biredi, ku ji tsoron Allah. Ai wulakanci ne wannan. Duk ɗan kasuwar da yake sai da kaya bai rage farashi ba, wallahi a kama shi a kulle kayan, a kulle kantin nasa.
Kai Alhaji Garba.
Ya mutane, kullum ku dinga zagin shugaban kasa akan abu bayan shugaban kasa ya tsaya dala ta karye, ya tsaya kayan abinci ya karye, kuma shi kenan sai a koma kuma kai na ƙasa kai ne zaka dinga kullo da fitina. To kaga wannan ya kamata kenan, wato halin da 'yan Najeriya suke ciki ya kamata a ƙyale sa ciki kenan, ko ba ruwan shugabanni ko?
Ban gane ba, Alhaji Garba.
To ai ba ruwan shugabanni, in dai shugaba ne kayan korafi ya tafi yana gyarawa, kai kuma na ƙasa kana ƙara ɗauka dama. Fulawan nan ta sako, amma ka zo kana yanka biredi daidai da sannan tana 85,000.
Ba ka san abin da aka ce ba.
Ya Kabiru, do Allah mu ja hankalin 'yan kasuwan nan.
To na baba.
Ba zai a dinga cin mutuncin shugaban ƙasa haka kawai dan ba arewa yake ba, ko dan wani mutum ne a dinga kallon sa ana zagi. Wallahi Allah sai ya fushi da mu gaba ɗaya.
Zaɓe ya ƙara tawa, Alhaji Garba, kun dage sai sauko da abubuwa kuke ƙasa.
Kana ta maganan nan akan zaɓe, zaɓen nan fa Kabiru shaura shekara 2.
Amma dai kuma talakawan Najeriya ba san cewa ya san naki.
To in ma wayan ne a yi maka mana a raine ka. Ai jinjiri ma rainansa ake ana bashi haƙuri yana kuka, ko ba haka ba ne?
Kiwon ragon malam ne ana jira kawai lokacin layi da
Wallahi mun gode Allah da Allah ya ba mu shugaban da zai dinga rarrashin mu, mun gode wa Allah. Wata kulla ku ji tsoron Allah 'yan kasuwa. Wallahi tallahi zunufi zai kama ku, alhakin shugabanni zai kama ku. Dan Allah Kabiru tsaya mu ja hankalin mutanen nan, azumi muke towa.
Ni ma ka san ina da gidan biredi ai.
An ce Tinubu, an ce gwamna, an ce sanatoci, amma ga abu yana sauka, dala ta sauka.
Kai gidan biredin ka kana nufin an rage farashi?
In ma me zaka ce ka ce, ni dai ka bari in ja hankalin su.
To na baba.
Allah ku kallaci magana fiyar wannan a ji tausayi. Shugaban kasa fa yana da haƙi. Shi ma fa bawan Allah ne, ba wai ita wahala akan bayan Allah ana tsine masa ba a banza ba. Kuma na faɗa na kuma faɗa. Duk wanda ya ce wallahi tallahi wutar kara ba za ta mutu ba, to shi ma sai ya kwana bai rintsa ido.
Kana nufin duk wanda ya ce wutar kara ta kwana to da shi aka kwan?
Wallahi da shi aka kwana. Ina gaya mutanen Najeriya musamman 'yan arewa a kula da zalunci, a daina zalunta shugaban ƙasar nan, a daina cin zarafin shugaban ƙasar nan. Ba shi da ya an ce wannan ya dage, an ce wannan ya dage. Yanzu Kabiru baka ga dattawan arewa sun fito sun wa shugaban ƙasa godiya akan wannan abin da Barau ya kawo da sanata Barau?
Na ga su ma suna jinjina ga shugaban ƙasa.
Ya suna jinjina, sun bar addu'a ma ta gangan ko. Sun roƙi Allah ya taimaki shugaban ƙasa, kuma sun wa Barau addu'a Allah ya ma albarka. Wannan abu da ya kawo na arewa maso yamma. Hukumar
Northwest Development Commission.
Yawwa Kabiru, to yanzu wannan hukuma ya samu ta goma shi shugaban ƙasa, dattawan arewa sun goyi bayan sun mara addu'a. Barau ya samu ta goma shi, dattawan arewa sun goyi bayan sun mara addu'a. Mu iyaye mu ba ma raina bakin su, ba ma raina addu'ar su. Mun gode wa Allah.
Amma dai ba addu'a suka mai fa zarce ba, addu'a dai kawai suka mai, sun mai godiya.
Ka daina ɓata lokacin ka, inda wanda zai zo ya ci zaɓen ya zo ya ci zaɓen, muna kallo.
Ban gane ba.
Ba dole aka ce sai ya zarce ba, amma dai Tinubu yana
Ka ci baka ci ba kake nufin za ku yi wa 'yan Najeriya?
Kuma yanzu baka ga abin da ya faru a tsaro ba, da kai muke yaban Ribadu bajiya da Badaru, ko ba da ni da kai muke wannan magana?
Minista Badaru Talamis naka?
Shi da ƙaramin minista na Matawalle ko?
Na Muradin?
To ga jarida nan ka karanta ka ga yadda aka yi ruwan wuta yau da 'yan ta'adda.
Na kamar yadda ka turo dakarun sojoji sun kai farmaki kan sansanin 'yan bindiga a dajin Sakarawa a Sabon Birni, sun hallaka su kuma da yawa.
A Sabon Birni a can jihar Sokoto ko?
An sakwarkwata su a dajin Sakarawa.
Ba fa sa bacci sojojin nan Kabiru. Sojojin Najeriya fa sun daina bacci sai sun kawo zaman lafiya a arewa da ƙasar nan gaba ɗaya.
Ga kuma wani sa hannu can minista an je an yi, mutanen nan sun bani sun lalace.
To ai ni wannan ce take ban mamaki, talakan arewa ba shi da aiki sai zaki. Ga wannan abin ba za a fito a yaba shugaban ƙasa da jama'ar shugaban ƙasa ba. Me muke nema ne a duniyar nan wanda Allah bai ba mu ba ne? Dan me ba za mu yaba shugaban mu suna ƙoƙari?
Sai kuma koya suka gaza, yanzu ka ga alkhairan nan ni da kai yanzu mun fito da su. Amma wannan abubuwan guda biyar da muka lissafa yanzu, da rage farahin abinci, da wannan harkar tsaron, da lalata dala, da godiyar da dattawan suka yi na arewa akan wannan hukuma da Tinubu ya kawo ta shi arewa maso yamma za a yi ta a jihar Kano. Kabiru, ba talakan da zai zo ya hau duro ka je na godiya akan wannan.
Sai ka tuna min da labarin Baba da ɗan taba.
Yauwa, labarin, ka gane labarin Baba da ɗan taba ai ko Kabiru?
A sai dai in ka bani shi.
To shi Baba da ɗan taba, kamar yadda ka faɗa, talakan Najeriya ai haka yake.
To.
Shi Baba da ɗan taba ai yaro ne ya je gidansa da yake son yar gidan baba.
Na'am.
Sai yan uwa suka gaya masa aiko baba ba zai baka ba.
To.
Irin yan uwa makotan baban kenan.
Wataƙila an zazzo ne ma, wataƙila ina jin mai irin cin naira ne.
An zazzo ne ma ya ce sai mai kuɗi, kaga kaman ga kai baka da kuɗi, kai ma an ka zai ba zai baka ba.
Wato halin ta masu gidan biredi ne da masu gurasa.
Eh, sai ya ce to ku ƙyale da shi.
To.
Da ya tayi zuwa ƙofar gidan sai ya dada sigari wuta.
To.
Baba ya zo ya tadda yaro ga talauci ga sigari. Ya ce kai ya aka? Ya ce agun wancan na zo. Ya ce ka zo gun wancan kuma har da shan taba?
To.
Ya ce ai shan taba ba halina ba ne.
Iko sai rabbi.
In na sha giya ne dai na ji ba daɗi shan sha taba. Sai ya ce au har giya kake sha? Ya ce i ita ma giya ina sha ne amma sai na je gidan rawa.
To.
Au har gidan rawa kake zuwa? Ya ce eh. Ai ina zuwa gidan rawa ne bayan na fito daga kurkuku.
Subhanallah, masifa kan azaba.
Ah, to har kurkuku ka je? Ya ce i. Me ya kai ka kurkuku? Ya ce kisan kai na yi.
To.
To wa ka kashe? Ya ce wani suriki na ne na nemi yarsa ya hana ni, ni ko na kashe shi. A'a. To yanzu kai au kai in ka nemi ya ai duk wannan nace ina son yarsa bai bani ba, wallahi baba kashe kayana zan yi. Sai ce to ka zo a daura aure.
Kawai.
To ai ya fiye da maganinsa ko ba haka ba ne?
To kana nufin irin wannan matakin ya kamata a ɗauko waɗancan waɗanda suke ƙara farashi ya sauko su ƙi su sauko kenan?
Su ma maganin ya kamata a ɗau mataki a kansa, tunda ai shi mutum mai mugun hali da mugun hali za ka gidansa.
Wato irin fomulan nan da ka kawo ta Baba da ɗan taba ne.
Ya yawwa. Su ma yanzu ya kamata mu huyi ya tsara musu tsari.
To.
Ya baza mutane lokal gama 44 duk wani gari da kanti kanti tura mutanen su je sayayya.
Na'am.
Malam na zo sayan fulawa. To. To nawa ne kwanan fulawa? Da dai kaga yana sai da shi huɗu da wani abu. To yanzu ai ya da kusan rabi ko Kabiru? Sai Muhuyi ya ba da farashi ya ce to yanzu farashin nan 2,700 ko da 500. Tunda daman saya 4,300 ko? To duk sai ba za su kai mai fulawa gwada min kwanan fulawa nawa ne cakwalo? Ai 2,700. To wannan ya ci ya tsallake sikirinin ko Kabiru?
Wannan na ma'aiki ne.
Wannan na ma'aiki ne, sai a rubutu a ce masa approve irin abin nan da ake a gwamnati ko?
Eh, ina jin ka na baba mai abun mamaki.
Dan kuma aka je aka samu ka canza farashi ka ce ai wannan farashin na tsadar fulawa tana 85,000. To sai a ce to wannan shi ne sai ake cewa notice ko? Sai a canza rubutu ko ba haka ba ne Kabiru?
Kawai na baba.
Shikenan sai ya tattara abin sa ya ce to shago dubu kaza da ɗari kaza barayi ne.
Kawai.
Shago dubu kaza da ɗari kaza kuma mumunai ne. A je a yi research. Allah samu huyi yana jin mu, a je kuma a experiment. Allah samu huyi yana jin mu Kabiru.
Ai saƙon ka duk dare na isa kunnansa.
To wannan ita ya kamata a yi kuturin ka nawa a ai shi ne abin da Bahaushe yake cewa maganin shege dan cin wa. Ai musu dan cin wa Kabiru. Ni zan je samu huyi a gaba zagaya kuma gashi yanzu mun samu ci gaba ma a ƙasa.
Eh.
A'a, sakataren jam'iyya yanzu ba ya samu dama shi ma yana binciken kurakurai ba.
Shi kuma ƙorafi yake karɓa sakataren jam'iyya na jihar Kano?
Za mu yi rubutu mu kai masa shi ma.
Shi ma Sarina kenan.
Eh, Sarina fa, baka ji na ce sakatare ba?
Ka ce duk wanda ya saro kaya yake sare mutane yadda yake so akwai Sarina shi ma yana jiran sa.
Kabiru bari mu jaddada saƙon mu ga 'yan Najeriya.
To na baba.
To 'yan arewa ga aikin Tinubu nan. Jiya mun ce wai, yau mun ce alhamdulillahi, to shine nasarar mu.
Gaskiya.
Jiya mu ce wai, dan Allah in mun samu sauƙi mu koma mu ce to alhamdulillah. A roƙo nake ba dan Allah dan Annabi su Atiku su Kwankwaso su fito su yi adawa ba.
Ka ce za a sha lagwadon man ɗan mazar ƙwailar daɗi.
In dai za a yi mar adawa zai ji kuskuren wallahi Kabiru zai tashi ya gyara. Amma a bari ba adawa.
To kaga da kace wannan magana sai ka tuna min ka san ƙasar Saudiya ita ma ta yi hoɓɓasa.
Baka ji abin da ƙasar Saudiya ta yi mana ba?
Ai kai ka turo min shi isa na ga kana korin ka manta nace bari in jaddada.
To kana jin dabinan da aka turo don masu azumi ko?
Saudiya ta ba 'yan Najeriya tallafin dabino tan 100 don raba mabukata.
Ka san wa za mu gode wa?
A'a.
Pakistan.
Farfesa kenan shugaban hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ka saka farfesa shugaban hukumar alhazai ta ƙasa da albarka.
Aiko yana shan ƙalubale 'yan kwanan nan an sawo shi gaba.
Kaura ashe shi shugaban shi abokin su ne ashe.
Aiko an sawo shi gaba.
Yanzu da za a yi masa me?
Ai makiya sun sa shi gaba, sun suke sai sun raba shi da kujerar nan.
Wallahi ba su isa ba, ba abin da Allah zai masa.
Ka san ahli sunna ne dan gaskiya, tsaye da gemu ya ce sai an yi gaskiya.
To mu za mu taje gemun mu sa mara mai ma.
Ya hana cin mushe ba yanka.
To ai shi yasa ku zai nasara. Allah yana tare da shi, kaga duk annaban Allah ba wannan ya huta, Kabiru.
Ai ko yana shan bakar azaba da kwarzaba.
Iya wannan dabinan da ya samo mana albarkacinsa ne ba. Albarkacin sun san shi yayi karatu a can, yana da igama, yana da tabi'iyya, ka san su ko kai? Yanzu wannan abin da ya samo da ragin kuɗin aikin hajji da dabinan nan, ina maka gan shi da can?
Ai hana satar da ya da murumuru shi ke fuskanta kalu, sai yanzu fa yana kan wuta garwashi suna ƙara sa gizagizi.
Ba komai, ya zara ido ya kori barayi, shi Allah zai kare shi.
In babu duniya da kiyama Allah.
Ni kar ka ji tsoro, kala rawu yayi wata magana a baya. Ya ce in dai duniya ce ba wannan ya huta. Kaga karo ma haka ta gaya mata aure.
To.
Da ta dawo zaman gida tana zaunar ba ta da lafiya kan ta warke ta koma. Sai ta ji mata aure tana gaya mijinta, ni na gaji.
To.
Na gaji da abin da ake min a gidan nan, ni na gaji da abin da irin dai tsiyar nan ta matan aure marasu godiya.
Eh.
Ta da mijin ya fice, ya karuwa ta ce da matan aure, hajiya zo mana.
To fa.
Ta zo suka zauna, ta ce kare min ido kallo, ni alaramma ce a wannan duniya da kika gani.
Allah sarki, ka ji maza.
Ta ce in dai tsiya ce baki ga tsiya ba sai kin bi ni.
Subhanallahi.
Ta ce in kwana da wanda ban sani ba. In tashi da wanda ban sani ba.
Haji aiki.
Warin jikin Bala daban, warin jikin Garba daban.
Subhanallahi.
Idan Ibrahim ya zo shi haɗoyi yake yi.
A'a.
Ta ce kuma ya ban kuɗi, ce na gode, ya ce shi ne ta godiya. Ya ƙare ya tafi ba uwa ba uba, ga tarin zunufi, ga asarar haihuwa.
Subhanallahi.
Ban haifi ɗan da zai bi ni ba, ban haifi yadda zan aurar ba.
A'a.
Ta ce riba sai gidan aure.
Allah sarki.
A baki tuwo ki samu lada. A tara da ke ki samu lada.
Iko sai rabbi.
In ta miki a tamfa kina dariya, mijinki yana dariya, Allah yana farin ciki.
Haji aikin gaskiya.
Daga ƙarshe ki koma ki samu aljanna, ba asarar kwabo ba ta ɗari. Sai ba ta aure ta maye da kuka, Kabiru, sai ta rungume karuwa.
Allah sarki.
Ta ce tun da kin san haka ne da Allah ke ma daga yau shiryu. Ta ce to Allah shiri ma yanzu ai komai ya ƙare.
Allah sarki.
To imani yana gurin wanda ije duniya ya ga tsiya. Ai iya shege yana gurin ɗan gata, Kabiru.
Na baba, na baba mai abu, kana nufin ka ce min duk girman talatala in dare sai an kai shi gida?
Ko an kai shi gida, baka ji ma abin da Bahaushe ya ce ba ne, ɗan gata daga ƙarshe ɗan banza yake zama.
Allah raba mu da wannan tsari.
In ka ga mai hankali ɗan wahala ne.
Kaga gidana lore na uku ce.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Ga kuma alewa a gefe guda.
Ga allon kwami.
Ba za a baka ka sangarce ba.
Kabiru, yanayin ka yanayi na.
Haka ne.
Yanayin ka yanayi na, Kabiru. Allah ya saba ga annabi Muhammad sallallahu alaihi Eh, to mu muna ɗaukar darasi kala kala a gidan duniya.
Amin dai na baba. Na baba, na baba ɗan gidan sanata Barau.
Barau ya zama gwamna.
Kai Alhaji Garba.
To ka je ka zaɓi Rusau ɗin, ai kai ma kana da sabon gini.
Ai ba su san inda yake ba, yana loko.
A hankali suke leƙowa.
Ma jarat, abin da ta ja. Wa fihi anzalallahu azza wa jalla, a game da haka ma Allah ya saukar da aya wadda take nuni akan nisantar masu barna ko suwaye. Allah ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga wanda suke kutse cikin ayoyinmu ta hanyar sabawa Allah kenan, ta hanyar ƙaryata ayoyin ko ta hanyar inkari, sai Allah ce fa'arid anhum, ka bijire musu, kada ka zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai in zaka zauna da su kaji sun kutsa wani zancen daban wanda ba wannan ba, sai ka zauna da su. Allah ce wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra mi. A wata aya kuma ya ce innakum idan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama mai wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yakfuru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idan misluhum kenan. Wa an Sulaiman bin Yasar anna rajulan yuqalu lahu Sabighun. Idan fa mun zo inda za ku tsaya, ku za ku ce a tsaya nan, to shikenan sai mu tashi wa an Sulaiman ibn Yasar a zuwa ƙarshe, tunda kissa ce, tunda kusan daga ita sai ƙarshen wannan shafin ko sai mu shiga sabon babi. Amma kuma kamar mun abin nan la'alla ba lalle ba ne ba kuma sati mai zuwa, tunda la'alla ko yau ko gobe mu yi hutu. Amma dai tunda gaba ce ya tsaya a nan sai mu tashi wa an Suleiman ibn Yasar, Allahu a'lam.
Tayyib, wani littafin za mu risala ko mubahis ne to. Na'am, ai da mu tashi a cikin sa. Alqasam wa shart ko kuma ijra'i ba'd al-af'al majra al-qasam. To nan za mu tashi ko. Bismillahir rahmanir rahim. Malaka cewa alqasam nan ne ko wa shart, ma'ana rantsuwa da kuma sharadi. Yace yastami'u al-qasam wa shart fa yadkhulu kullun minhuma ala al-akhar fa yakunu al-jawab al-mutaqaddim minhuma qasaman kana aw shartan wa yughni an jawab al-akhar. Ɗaya na wadatar da ɗaya, ko sharadi ko rantsuwa. An fahimci wannan? Misali, idan ka ce duk wanda ya ɓata gurin nan sai ya share, ka tabbatar da zancen ka, to kamar rantsuwa ne kai. Kaga ashe sharaɗi yana iya zama rantsuwa wani lokacin, ba sai an kawo rantsuwar ba. Ba ca kai wallahi duk wanda ya kaza ba, kawai ca kai duk wanda ya kaza, ka kai sharaɗi ko sai ka faɗi jawabin sharaɗin. An fahimci wannan? Yace fa in taqaddama al-qasam ala sharti kana al-jawab lil qasam wa aghna min an jawab sharti. Malai ya ce idan har rantsuwa ta gabata sharaɗi, to wannan jawabin na rantsuwa ya wadatar, ba sai an kawo sharaɗin ba. Amma in sharaɗi aka fara kawowa, to shi kuma ya wadatar, ba a buƙatar rantsuwa a gurin. An fahimci ka'idar? Kaga ashe ɗaya zai iya replacing ɗin ɗaya kenan, mai gurbin ɗaya. Yace ila ka qaulihi ta'ala la in lam tantahi la arjumannak. Annabi Ibrahim baban sai ce da shi in baka daina ba sai na jefe ka. An fahimci wannan? Kai can a cikin Alqur'ani la in lam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madina lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin. An fahimci wannan ko? To sai ce idh taqdir, yayin da kaddarawa al'amarin zai kasance, wallahi kaga rantsuwa ta biyo baya kenan. La in lam tantahi, in har baka hannu ba, in har baka daina ba. Da ya ce da shi ga can ya ce masa jawabi, ya ce wa hajirni maliya ko fi suratu Maryam alaiha salam. Yace wallamu dakhilatu ala shart laysat bila wa jawab al-qasam kallati fi mithl qawlihi ta'ala wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Wannan tallahi rantsuwa ta riga ta gaba, dama adatul qasam akwai billahi, wallahi, tallahi ko yawwa. Yace la akidanna asnamakum, lallai sai na yi kaidi wa gunkunan nan naku. ولكنها اللام الداخلة على أداة شرط للإذان بأن الجواب بعدها مبني على قسم قبلها لا على الشرط با على الشرط با. Wannan la akidanna din ba na kaga zuwan tallahi ta canza wa lamun ne matsayi, amma inda ba kawo tallahi ba aka bar lamun din da shi kenan sai ya zamo la in lam tantahi la arjumanna, kaga matsayin su ɗaya da rantsuwa kenan. Yace wa ku to rantsuwar dama ta riga ta mai wannan, ita kuma wannan ta zama taukidi, sai ya zama ba su da alaka da juna kenan, wanda inda za a hazafe ɗaya to kuma qawluhu ta'ala la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yawallunna al-adbara thumma la yunsaruna. Wa akthar ma tadkhulu al-lam al-muqi'a ala in ash-shartiyya wa qad tadkhulu ala ghayriha. Ma la yanzu na shiga akan in ash-shartiyya kenan. Yace wala yuqalu inna al-jumla ash-shartiyya hiya jawab al-qasam muqaddir al-muqaddir. Malai ce ba za a ce wannan jumla ta shartiyya ita ce jawabin qasam wanda aka kaddarawa, fa inna sharta la yaslah, domin sharadi baya yiwuwa an yakuna jawaban ya kasance jawabin, la'anna al-jawaba, domin shi jawabi la kadhibun, amma insha'i fa a'a, babu sidiq babu kadhib a cikin sa. Shi yasa wani lokacin za ga an ce alqur'ani al-irabi jumla insha'iyya, an ce jumla khabariya. Wala tus'alu amma kanu ya'malun wala yus'alu amma kanu ya'malun. Tus'alu da yus'alu, ko mutane za su haɗu da aljanu ala ya'tu bi mithli hadha alquran, su zo da makamancin wani alqur'ani, sai ce la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira.
Walau kanat jumla la ya'tuna jawaban li sharti la jazama al-fi'l. Wa amma qawluhu ta'ala wala in mutum hiya al-mawqi'a lil-qasam. An fahimci wannan ko? Kamar Allah yana rantsuwa ne cewa idan har kuka mutu ta hanya wadda ake zare ran bayi, au kutuntun, ko kuma wani ya kashe ku ta hanyar yaƙi ko wani abu, to la ila Allah. La in mutum aw qutiltum la tuhsharuna ila Allah. Kaji yadda bayani yake. An fahimci wannan? Ba la ila Allah da aka ce ba, ai la tuhsharuna ila Allah, sai aka yi taqdimi da ta'khiri a nan. Yace ijra'i ba'd al-af'ali majra al-qasam, ya ce wani lokaci ana iya jan wasu ayyuka a matsayin rantsuwa. Idza kana al-qasam ya'ti li ta'kid al-muqsam alayhi, ya ce fa inna ba'd al-af'al yajri majrahu idza kana siyaq al-kalam fi ma'nahu, ka qawlihi ta'ala wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. Wallahu fi qawlihi latubayyinunnahu lin-nasi lamul qasam, lallai ina mai rantsuwa da zati na ku bayyana wa mutane. Kaga tunda Allah ya rantse, kaga ba za a koya ilimi ba kenan. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Yace wal jumla ba'daha jawabu qasam li'anna akhdha al-mithaq bi ma'ana istihlaf, ma'ana riƙon alƙawari, kamar ka ce wani kai alƙawarin za ka ce na alƙawari, to kamar rantsuwa yake wannan alƙawarin. Shine can ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adama, ko shi ma rantsuwa ce wannan. Wa hamlul mufassiruna, yake cewa hamlul mufassiruna ala hadha qawli ta'ala wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, wa qawluhu wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la tasfiku, wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, wa qawluhu ta'ala wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum. Shi ma nan rantsuwa ce lamun ɗin nan, fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ce ya alƙawari wa wanda suka yi imani daga cikin ku suka yi aiki na gari, to Allah ya rantse sai ya shugabantar da su fil ardi, kam a cikin doron ƙasa, ko kuma ya ainihin wato makkanar da su a doron ƙasa, kamar istakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da wanda suke gabanin su da suka bi shi suka yi masa da'a. Abinda ake nufi da shugabantarwa a nan, shugabantarwa ta da'a ga Allah da kuma samun duniya, domin Allah madaukakin sarki ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu min hayatan tayyiba. Wannan shine ka'ida. To ina ga sai mu tsaya nan ko sai mu tashi a jadal Qur'an insha Allah, kenan bayan sallah zai zama wannan, tunda karatun namu la'alla yau ko gobe mu rufe shi. Tayyib, ina risala ko? Wani babi muke ne? Mun yi wannan yi wa babu siyam. To masha Allah, gashi kuma za mu shiga azumi ko? Masha Allah. Na'am, munasaba mai ƙarfi ko? Za mu shiga Ramadan kuma nan za mu shiga babu siyam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malai ya ce babu fi siyam, babin da yake magana akan azumi. Wa sawmu shahr Ramadan faridatun yusamu li ru'yatil hilal. Wannan fa yana da tsayi, sai dai mu tafi muna fassarawa. An ga gurin kuwa? To wasu ba su buɗe ba ko? An ga gurin malam? Malam ka gurin? To malam ya ce azumin watan Ramadan farilla ne yusamu li ru'yatil hilal, ana azumtarsa idan an ga wata, wanda shi azumi an shar'anta a cikin Alqur'ani da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alqur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu ne kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Yasa ya kamata ku sani dukkan wata ibada tana da abubuwa guda uku da ta kunshe. Na farko, ibadan nan tana da zamani.
Ibada ko tana da guri, ibada ko tana da kaifiya. Idan baka cika sharaɗin nan guda uku ba, duk wata ibada da za ka yi, to wallahi Allah ba zai karɓi ibadarka ba. An fahimci wannan? Na farko, idan ana sanyi, watan da muka fita wani wata ne na musulunci? Shi muka fita ko? An yi sanyi ko ba yi sanyi ba? To ya halatta in ce tun da azumi ana yin shi da Ramadan da zafi, yanzu sanyi ake, in yi Ramadan ina ya dawo Rajab? Allah zai karɓa? Mun yadda ba Allah ba zai karɓa ba ko? To zamani kenan. Ya halatta yanzu in ce da Ramadan ɗin nan ina da hali in je umra, idan na je hakkin hajji na shikenan yayi? Bai yi ba ko? To kaga zaman kenan, zamani. Sai makan, guri. Ya halatta a nan Kano in ce to tunda ban da kuɗi bari in je wani guri kawai masallaci ne babban in yi dawafi shikenan na yi aikin hajji ko umra? Ya ce mutum mahaukaci ne. Yawa, ko salloli, ko in je ɗauki gidana shine masallaci, zai yi? Domin Allah ce kaga ibada tana da abu uku. Abu na farko lokaci, zamani kenan. Abu na biyu yadda za ka yi ta. Abu na uku guri. An fahimci wannan? Tom. To shi azumi yana da zamaninsa, idan ba zamaninsa ya zo ba kada ba za ka yi shi ba. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki da ya shira ya ce faman shahida minkum shahara, wani shahar ɗaya shi shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. To faridatun li ru'yatil hilal yusamu, ana azumta san an ga wata. To shi fa ganin wata kala uku ne, ko dai ka gani, ko wani ya gani ya baka labari, ko kuma umarni ya zo daga wajen sarki, ba wanda ya gani shi da ya ba da umarni. Ma'ana yanzu kamar yanzu a cikin ku nan wani ya zo ya ce min ya ga wata, zan yarda da ku. An fahimci wannan? Tunda mutum ba zai min ƙarya ba. An fahimta? Mutum ce tabbas ka ga wata, wallahi na gani da ido na, ya kwanciyarsa yake, ya kaza ka faɗa a ilimin falar da na sani ga yadda yake. To shikenan, in dai a cikin nan kuna daga cikin nan wani ya gaya min, zan iya ɗaukan azumi. Saboda dawa an ce sadiq amin, mai gaskiya kuma amintacce, ba mai ha'inci ba. An fahimci wannan? Na biyu, kai ka gani da kanka. Na uku, shugaba ko sarki ko wani amintacce da ake jagora na musulunci kenan, a tattara wani bayani tabbatacce wanda ba za a yi mutane ƙarya a je ka dawo a kansa ba, a ce ai kuskure aka samu, a tabbatar shi. To shikenan, na ji wannan labarin a rediyo ko wai suka ce an ce an sanar da an ga wata na Ramadan za a tashi da azumi, shikenan. Amma fa idan wajen saukewa ne ba zan yadda ba sai mutum biyu. A ce a cikin ku mutum ɗaya ban labari wajen saukewa, nan kuma ba zan yadda ba. Dan yunwa yake ji, bai ga mutum abinci, yana ji yunwa yana ganin gizo-gizo, ma'ana hadari yana masa gizo kamar ne kamar wata ya gani. Ce a duba dai da kyau, ko yunwa kake ji? Ce wallahi malam wata ne. Ce kai, bar dai a samu wani ya ƙara ba da labari. To in mutum biyu suka ba da labari, to shikenan, da wannan labarin na farko da na biyu, to gobe sallah za a tashi, za a ajiye azumi. Kaga wajen ganin shaida mutum ɗaya ko wajen saukewa fa mutum biyu, saboda hikima ta musulunci.
A wannan gaɓar gaba ɗaya an yi
Eh.
duka mutane uku da sun saba duk ba sa.
To ka gani, Allah ya sauke. To shi azumi ibada ce wadda Allah madaukakin sarki ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne kuma ni zan saka ne. Yaje hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30 ko ya ce wa yuftaru li ru'yatihi, kuma ana ajewa kana 30 yawman aw 29 yawman, kaga ashe kwana 29 ko kwana 30. Fa in gumma al-hilalu, idan har wata ya fako a gare ku, fa uddu 30 yawman, ku cika kwana 30, min ghurrati shahri, na daga abin da yake na cikon wata, allazi qablahu, wanda yake gabaninsa, thumma yusamu kadhalika.